Inda rai ba zancen ban kwana, ko mutuwa ta san nisan kwana.
Sadiya.
Bayyana ƙarshen
Gaskiya ba zan ɓoye miki ba. Na gaji da wannan soyayyar da muke yi. Koyaushe muna tare, koyaushe muna tare. Gwara a yi auren nan kawai mu huta.
Kana gani baba zai yarda da tafiyar mu kuwa?
Ni kaina ina tunanin haka, amma wannan tafiyar tamu ta zama dole sai mun yi ta. Saboda kin san cewar a wannan gari muddin saurayi da budurwa suna son junansu, suna so su yi aure, sai sun je wannan birni na inda rai sun dawo tukunna, sannan ake tabbatar da cewar saurayin zai iya riƙe budurwar.
Na yarda da zancen ka, amma yanzu mu je mu samu baba, mu ji me zai ce.
Haka ne, abin da ya kamata mu yi kenan, amma kuma idan ya ƙi yarda ya za mu yi kenan?
Rabo ya yi rabo.
Sai mu tafi kawai. Duk da haka ai ba za mu zauna ba har sai wata shekarar ta yi sannan za mu je.
Ya dai shi da taɓo.
Haka ne.
Inda rai da rabo.
To yanzu yaushe ya kamata mu yi tafiyar?
Ya yabo.
Yanzu mu bari gobe da safe sai mu samu baba, sai mu sanar mai, sai mu yi tafiyar mu.
Kina nufin mu shirin tafiya gobe da safe kenan?
Mu kwana da shirin, in ya so muna mai sallama sai mu wuce.
To abin da za a yi kenan.
Haka ne Garbati. Na ji daɗin shawararka.
Inda rai ba zancen ban kwana, ko mutuwa ta san nisan kwana. Bayyana ƙarshen sirrin ɓoye, ashe wuya samsam ba a sabo. Inda rai, inda rai, inda rai, inda rai.
Shadiya! Menene ya faru? Ya naga kike kadai? Menene ya faru?
Inda rai ba zancen ban kwana, ko mutuwa ta san nisan kwana. Bayyana ƙarshen sirrin ɓoye, ashe wuya samsam ba a sabo. Inda rai.
Wai, shin, wai menene ya faru bayan tafiyar ku daga nan gida ke da Garbati?
Inda rai.
Kinga, ki yi haƙuri ki daina wannan kukan, ki gaya min menene abin da ya faru.
Baba, in ba za ka manta ba, sanda za mu tafi sai da ka ja mana kunne, amma muka ƙi mu ji sai da muka tafi.
Baba, mun zo yi maka sallama ne domin za mu tafi birnin inda rai.
Garbati, me zai hana ku haƙura da tafiyar nan bana, ku bari sai baɗin Allah kai mu kwanci?
Baba, na fi so mu je wannan shekarar, don ba na son wata shekarar ta zo ba mu yi aure ba.
Garbati, anya ko ba za ku haƙura da wannan tafiya ba?
Haba baba, kar ka manta wannan al'ada ce tamu tun kaka da kakanni. Dole ne amarya da ango sai sun je wannan birni na inda rai sun dawo kafin su yi aure. Idan ba haka ba za su riski gori a gaba.
So nake daga kanku a daina wannan al'ada ta tafiya birnin Indarai. Garbati, kada ka manta a dalilin wannan al'ada mun rasa mutane da yawa a cikin wannan gari.
Sakamakon haka ne ya kasance idan ka duba cikin garin nan ba mu da yawa.
Baba, mu dai ka yi haƙuri, kar mu zo mu bar wa 'ya'yanmu da jikokinmu abin kunya.
Baba, mu za mu tafi.
Inda rai da rabo, jinjiri ya dabo, so ba zai mutu ba. Inda rai da rabo, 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 inda rai da rabo.
Kinga, ba kuka zaki ba, haƙuri zaki ki faɗa min abin da ya faru, domin ni ma sai hankali na ya tashi in kika ci gaba da kukan nan.
Haka ne, bayan tafiyarmu, Garbati ya ce min baka taɓa faɗa mai magana ya maka gaddama ba, sai a wannan karan. Haka muka rinka tafiya a jeji, muna farin ciki muna murna, ko tunanin mutuwa ba ma yi.
Mutum yana kallon duniya kamar numfashi, akwai wuya in hannu ya je ya ɗau garwashi. Gani da kallo duk ɗai guda abin ban haushi, rai shi baya biɗar a mai rarrashi. A janye tsoro tsarin tsira ya sanya fitsari komai.
Shadiya.
Na'am Garbati.
Gaskiya ina tunanin lokacin da ɗayanmu zai rasa ɗaya. A wannan lokacin ban san irin damuwar da ɗayanmu zai shiga ba.
Me yasa kake kawo zancen mutuwa bacin muna cikin farin ciki?
Dole in kawo zancen mutuwa. Kina sane da cewar wannan tafiya da muke kai a yanzu tafiya ce wataƙila ɗaya daga cikinmu zai iya rasa ɗaya ko kuma gaba ɗayanmu mu rasa junanmu.
Gaskiya ina jin haushin kakanninmu. Ina ma ba a wannan duniyar muke ba. Da tuni muna can mun yi aurenmu muna cikin farin ciki.
Ni kaina ina wannan tunanin. Amma babban abin da yake damuna shine duk wanda ya je garin nan idan ba jarumi ba ne baya dawowa. Ni kuma kin ga ba jarumi ba ne.
Ba komai Garbati. Kakka manta da soyayyata a cikin zuciyarka. Kuma na san soyayya ba ta ƙarewa a duniya. Kuma na san babu abin da ya kai so ƙarfi a cikin duniyan nan.
Haka ne. Tafiyar mu da nisa, ya kamata mu tashi mu yi gaba.
To shikenan, mu tashi.
Inda rai da rabo, inda rai da rabo, inda rai da rabo, inda rai da rabo, inda rai.
Kinga, har yanzu baki zo inda nake so ki zo ba. So nake na ji wai shin ta yaya aka yi Garbati ya halaka?
Baba, wannan labarin yana matuƙar cutar da zuciyata domin ba zan taɓa samun wanda nake so ba in ba Garbati ba.
Ni na san da hakan. Sanin hakan ne ya sa tun farko na so na hana ku zuwa wannan garin. Amma sai kuka yi min taurin kai, saboda na san wannan matsafin matsafi ne na gaske, kuma sai jarumin gaske ne zai iya karawa da shi. Kuma ni na san shi kuma Garbati ba jarumi ba ne.
Haka ne baba, amma na tabbatar da Garbati yana da dakakkiyar zuciya.
To, yanzu dai ki bani labarin ta yadda aka yi Garbati ya halaka.
Garbati! Garbati! Garbati, lafiya? Menene? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Garbati, menene?
Ƙarya kake! Ƙarya kake, ka fito fili ma in ganka. An ka isa ka fito fili in ganka.
Inda rai da rabo jinjiri ya dabo, so ba zai mutu ba. Inda rai da rabo.
Wanne malami kake ganin za mu ɗauko wajen fatin nan ya zo ya ragargaji lacca musamman akan ma'aurata?
Lokacin yake zama ustaz.
Abin nan fa na rana ɗaya ne.
Ka bari idan aka zo shiga shagalin nan sai a ɗauki kuɗi a baka.
Yanzu ina za mu je?
Jamila Makira.
A baiwa Allah, ko zan iya taimaka miki? Idan na ga uwa kin daɗe a rana.
Ka san ko ni matan aure ce?
Na haɗu da kamilalliyar mace.
Daga ganin mace tana tsaye a bakin hanya sai ka tsaya?
Na yi miki alƙawarin duk inda zaki je zan kai ki.
To duk wanda ya min alƙawari ko zai mutu sai ya cika min wannan alƙawarin wallahi.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, kin ji na yi miki rantsuwa. Duk inda zaki je zan kai ki.
To me sai ka wani rantsewa?
Jamila Makira. Idan kaddara ta afkawa bawa, babu mai fitar da shi sai Allah. Haka idan rabonka ya tsaga ko na duka ne sai ka sha. Jamila Makira.
Idan kana ganin mata akan hanya baka tayawa, zaka wuce mata aurenka.
Tunda ka rantse ka je.
Baiwar Allah, baki gaya mana sunan naki ba.
Ni suna na Jamila Makira.
Yayi nauyi da yawa.
Amma ni ban ga aibin hakan ba.
Wannan sunan bai dace da ke ba kwata-kwata.
Haka kuke gani.
Tunda muka ɗauko ta, ai ya kamata ka bari mu je mu sauke ta tukunna ko?
Ni zan shiga gida. Idan ka dawo ka mun magana.
Sanda ka ɗauki alƙawari baya.
Sun haɗu da ƙaddararsu, sun kuma faɗa mawuyacin hali yayin da sukuni ya ƙaurace musu, duk a cikin shiri mai dogon zango na Jamila Makira.
Ni fa wallahi tallahi na shiga bala'i.
Ai bai kamata ka gaji ba.
Kakata ta rasu.
Ai sauƙi ya samu.
Ya fi na je jana'izar kakata?
Sai ka gama da uzuri na sannan ka je naka.
Biki na fi saura sati ɗaya.
Jamila Makira. Ku kasance da wannan shiri a cikin tashar Makira TV wanda zai fara zuwar muku ranar Juma'a 4 ga watan Disamba. Jamila Makira.
Ba kya gani na da shigar kamala?
Sha shisha.
Ina da wani babban uzuri ba a gabana.
Ban gane kana da uzuri ba.
Ai ni tunani na bai wuce na kai ki gida na ajiye ba, shi yasa.
Kana da babban uzuri amma ka ɗauko ni daga inda nake tsaye.
Kamfanin Brothers Point Multimedia ke sake gabatar muku da wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango. Shiryawa Alibek, mataimakin mai bada umarni Bashir Jishare.
Malam ɗan gaya mun a
A ni ban zo da ATM.
Wannan kuma da na ciro a motar ya expire.
Labari, tsarawa tare da bada umarnin shirin Malam Aminu Asaraf.
Ai duk wanda zai ci abinci da shaidan dogon cokali ke samu.
Malam, ban gane ba fa, na ga kana ta haɗa rai ne.
Jamila Makira.